Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu na wannan channel mai albarka, ina mana fatan alkhairi a duk inda muke a faɗin duniya. A yau zan yi bayani dangane da sallolin Idi guda biyu, sallah ƙaramar sallah bayan azumi da kuma babban sallah, wato sallar laiha. A dukansu iri ɗaya ne. Amma bambancin su, sallar laiha ana mata yanka, sallah ƙarama kuma ana ba da zakatul fitr, wato zakkan fidda kai. Duk wanda ya yi azumi ana so ko ana saura kwana 2 ko 3 sallah ko kuma ranar sallan da sassafe ya auna abin da zai zakka da shi wanda yake ci. Kar kana cin masara ka ce lalle lalle da shinkafa za ka yi, kar kuma kana cin shinkafa ka je ka ɗauko masara ka ce za ka ba da zakatul fitr. Abin da ka fi ci shi ake so ka fitar da zakka da shi. Wannan yana da matuƙar falala, Allah zai yawalta maka arzikinka da abin da za ka ci a shekara mai zuwa. A sa'annan ana so mutum ya yi ado, ya gwangwaje kamar wanda zai je kallon sarkin garinsu, ya fesa turare, ya dinga tafiya a nitse. Son samu ya tafi da kafa ya fi lada, amma inda nisa zai hau abin hawa, amma wanda ya tafi a kafa ya fi wanda yake tafiya akan abin hawa. Sannan ana so ka dinga yawaita hailala da tahmidi, wato Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar. Hamdala dai da hailala da salatin Annabi ake so mai tafiya masallacin Idi ya kasance yana yi. Sannan ba a nafila, ba a kiran sallah. Sa'annan kabbarorinta na farko banda kabbaran harama guda bakwai, kabbara na biyu kuma guda biyar. Sa'annan idan aidar da sallah ka tsaya ka saurari huɗuban da liman zai yi, yana da matuƙar falala da tasiri. Bayan za ka dawo kuma ka sanja hanya, kar ka je ta hanyar da ka je, wata hanya daban za ka dawo. Sannan ana so a yawanta musabaha da taya juna murna da farin ciki na wannan sallan Idi da aka yi. Sa'annan ana son yawanta ziyara da kuma taimakawa gajiyayyu da marayu. Da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu da muka yi a watan azumi mai albarka da falala. Sauran ƙarin bayani kuma za ku iya tambayan malaman da suke kusa da ku, domin wasu sirrukan suna nan a cikin sallar Idi ne. Kada ka bari ka yi sake wata sunnar ta ɓace maka. Duk da sallar Idi faradul kifaya ne, wani ya ɗauke wani, amma kar kuskura a ɗauke maka. Dan aka ce da arziki a gidan wasu gwara a gidanku, da arziki a gidanku gwanda a ɗakinku, da arziki a ɗakinku gwanda a hannunka. Allah ya taimake mu, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Kuma ina jiran goron sallah na a gare ku, masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ga nawa na baku. Bisalam.